Idan muka ji magana, ya kamata mu ga cewa me ya kamata mu yi ne, ba kawai mu ji mu shiru ba. Ai mu ta tunatar da juna, mu ta tunatar mu sai eh gaskiya ne ba, gaskiya ne ko shikenan sai a manta da shi, sai gobe kuma sai gaskiya ne ba. Ya kamata tun yanzu mu san menene abin yi, menene mafita gare mu, me ya kamata mu yi. Mu san cewa kuma muna yin wannan abu saboda Allah ne, ba don an taɓa interest ɗinmu ba. Domin ran da mutum ya farga ya ce ana wadakanta addini, alhali an taɓa mulkinsa ne, to kada ya ɗauka mulkin zai dawo, kuma ba don Allah kenan ba. A yayin da kai domin Allah ne ka tunanin cewa to ya kamata mu yi kaza don Allah, to Allah sai ka kasance tare da kai. Da fatan Allah ta'ala ya ji tausayin mu, kada ya dube mu da halin mu, ya gyara mana wani al'umma wadda ta shiga mawuyacin hali. Allah, muna roƙonka ka tausaya mana ya Rab, cikin wannan hali da muka shiga ciki. Mun san mu masu laifi ne. Nika ta shafaɗin wannan cewa mutane sau da ana maganar laifi sai kowa ya ga kamar ya tsira, wani ne ke da laifi. Gaskiya kowa yana da shi, kar wani ya wanke kansa. Har in ka wanke kanka, to lalle zaka faɗa cikin halaka. Gara ka san cewa kana da laifi don ka magance, don ka samu mafita. Allah, ka ji tausayin mu, kai mana baddali daga halin tsoro da muke a ciki ya zuwa halin aminci, daga halin kaskanci ya zuwa halin ɗaukaka. Ka tabbatar mana da addinin mu kamar yadda ka tabbatar da shi ga wanda suka gabace mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.